Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka wannan saƙo ne mai muhimmanci wanda mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan al'amura suke wakana a halin yanzu a ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Benin. Domin a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin suna maganganu a kan irin abubuwan da ƙasar Nijar take yi a halin yanzu a kan ƙasar Benin ɗin. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna kira ga shugaban ƙasar Benin ya je tattauna da shugaban ƙasar Nijar a kan a san yadda za a yi a buɗe bodar iyakar ƙasar Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, sakamakon a yanzu haka a rufe take. Da wasu abubuwa dai waɗanda za mu kawo muku a halin yanzu a kan irin al'amuran da suke wakana tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun labaran. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Wanda a yanzu haka mai sauraro, wannan saƙo ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ganin cewa tabbas ya kamata a ce an yi gagarumin sulhu tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, sakamakon irin abubuwan da suke wakana tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka na san ka san cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda a yanzu haka duk wanda ya haɗa kai da ita to tabbas zai samu sauye-sauye a dangane da lamarin kasuwancin ƙasarsa, sakamakon yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin sun gane cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda ya kamata a haɗe kai da ita domin kasuwanci da kuma sauran abubuwa, sakamakon yadda a yanzu haka mai sauraro, duk wanda ya kasance a ƙasar Benin zai bayyana cewa a yanzu haka ba a wasu kasuwanci tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin, sakamakon rufe boda da aka yi da kuma sauran abubuwa. Kuma ka san cewa mai sauraro, akwai abubuwan da suka faru har ta kai ta kawo an rufe wannan boda, wanda mutane da yawa a yanzu haka fatan su shine a buɗe wannan boda. A yanzu haka ga wasu labarai ka saurara ka ji irin yadda wasu al'amura suke faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Shugaban ƙasan Benin a Niger, Niamey ta sha kwalliya. Anan sai mu yi maganan diplomasiya da canjin fuskan Niger wanda yanzu ya canza da ƙasashe yanda suke mu'amalar Niger a yanzu nan ba kamar da ba, wanda kuma gaskiya ce dole mu jinjina ma hukumar CNSP a cikin wannan gaban. Jinjina ga shugabanninmu, musamman ma da farko shugaban ƙasa Janar Tchiani, Premier Minister Ali Lamine Zeine da hukuma gaba ɗaya na jimurewa da suka yi don su yi ma ƙasarmu kima. Ziyarar shugaban ƙasar Benin ga Niger ziyara ce ta tarihi, kuma ana ma sa ran da cewa zai tai Burkina Faso cikin gyaran alaƙa da yake da ƙasashen AES. Amma abun da shekara 3 nan shugabanninmu na Niger suka nuna ma duniya na cewa shine na cewa su a yi duk abun da za a yi ba za su bari ƙimar Niger ta faɗi ba. Shekara 3 muka yi muna gaba, an rihe frontier tsakanin Niger da Benin, matsala da muke da na man fetur, kasuwancin mutane duka ya tsaya, diplomasiya ta ɓace.
Tsakaninmu da Benin musamman. Amma kuma wai duk da haka hukumar mu ta yi tsaye tsayin daka na cewa ba za su bari su yada kansu ba, tunda ana magana zancen tsaro ne. Algeria mun gani lokacin da suke koran mutanenmu, hukumar mu har ma akwai lokacin da ta cire alaƙa na diplomasiya, muka kirawo ambassadeur kin ya dawo gida lokacin kuma da muka kama ma ƙasar Mali. Nigeria haka. Duka ƙasashe da suke kusan mu, musamman ma makwabta, ko daga nesa ko daga su Turawan, hukumar na NSP a cikin wannan shekara 3 sun nuna cewa ƙimar Niger ba abun wasa ba ne. A diplomasiyance sai mu ce musu mun gode da wannan hiddo sunan ƙasan da suka yi. Yau duka ƙasan da take so ta zo Niger tana zuwa ne Niger da neman a yi cooperation. Mu'amalan da suke ma Niger a yanzu ba mu'amalan da ba ne. Ƙasashen Turai idan mun fara da su, duk yau ƙasan da zata zo, kuma mun gani ambasadorinsu daban-daban da suke zuwa, mun gani manyan kamfanin su da suke zuwa daban-daban cikin ƙasar mu Niger. In sun zo Niger sai su riƙa cewa sun zo ne don a riƙa cooperation ganya-ganya. Yanzu an daina zancen wai Bature ya riƙa zo mana a Niger na cewa shi babba ne, shi ne ya zo don ya tallafa mana, don ya kama mana, mu ba mu san komai ba abin da aka mana shekara da shekaru. Yanzu in sun zo mana cewa suke sun zo da mu'amala, tun da Niger partenaire ne mai matuƙar muhimmanci. Har kayan aikin sojawan da ƙasar Amurka na container 9 da ta kawo satin da ya huce, ku je ku karanta bayanin su a page su na ambassade su da take Niamey. Suka ce sun kawo ma Niger wannan abu ne cikin hulɗa, cikin partenariat da ake na tabbatar da kawo tsaro. Suka ce sun zo ne sun kawo ma Niger wannan abun tunda Niger partenaire ne na Sahel mai kula da yaƙi da ta'addanci kenan. Dan wannan jinjinan ce wai ƙasar Amurka ta kawo mana wannan container kin guda 9. Idan mun dawo Benin, sati guda kawai da aka naɗa sabon shugaban ƙasar su, gashi nan ya fita zai yi tour ga ƙasashen shi makwabta. Jiya ya tafi Nigeria, yau yana Niger, gobe zai tai Burkina Faso.
Speed, precision.
Ya yau yana Niger, gobe zai tai Burkina Faso. Idan kun kalli ranar da aka naɗa wannan sabon shugaban ƙasa, da aka kira Premier Minister ya zo da sunan Baba Tchiani, ya tafi zai hau podium ya gaisa wannan shugaban ƙasan, in kun ji kuwan da ake, ba wai kawai wasu 'yan tasha ba ne aka kawo a taron naɗa sabon shugaban ƙasa, manyan mutane ne wanda sun san kiman ƙasansu Benin da manyan baƙuna. Amma yanda suka yi ihu na cewa sun ji daɗin délégation kin Niger ta tahi investiture kin shugaban ƙasansu, abu ne wanda ya ƙara ma Niger kima. Ɗan Benin ko ɗan Niger duka mun san amfanin mu'amalar mu tsakanin Benin da Niger. Idan muna magana na harkan kasuwanci, kusan da cewa kashi 80 na kayayyakin da muke kawowa ta ruwa a port kin Cotonou suke sabka. Banda shi, ku diba harkan bututun man fetur, ga matsalan tsaro, ga matsalan diplomasiya. Shekara 3 nan da aka yi ta matsaloli tsakanin Niger da Benin, yau da ziyaran shugaban ƙasansu nan ya sabka Niger, mu gani da cewa matsalan tsaro ya ɗauki wani alkawali daga wajen shi na tabbatar da cewa babu wani haɗari da zai shigo mana daga Benin. Harkan kasuwanci, muna fatan nan da wani ɗan lokaci, cikin wasu 'yan kwanaki, tun da abubuwa ne na shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, muna fatan nan da wasu 'yan kwanaki ko kuma wasu 'yan satuttuka ya zamanto cewa an buɗe frontier tsakanin Benin da Niger. Muna fatan aika bututun petrol da muke yi zuwa port kin Cotonou ya zamanto da cewa an yi régler wannan problème kin tsakanin Niger da Benin da WAPCO. Ya zamanto ana aika ɗanyen manmu yana sauka a port kin Cotonou, ana sa shi kasuwancin duniya. Kuma a diplomasiyance muna fatan zan mu gani dawowan alaƙa, su kawo ambassadeur kinsu ya dawo, mu ma ambassadeur kinmu ya ci gaba da harkokin shi, ya zamanto cewa an maido da hulɗa wanda ta fi mata da kyau. Ziyara ce ta tarihi wanda kin Benin zai kawo ma Niger yau kenan, amma kuma wannan ziyaran ba za ta taɓa yiwa ba a ce ta zama ziyara ta tarihi ba tare da jimrewa da shugabanninmu suka yi na kimanta ƙasanmu Niger. Ga 'yan ƙasa, mu kuma dole ne mu jinjina ma 'yan ƙasa da suka yi haƙuri, tunda 'yan ƙasa dubunnai kasuwancinsu ya ɓace. 'Yan ƙasa da yawa wanda abincinsu tsakanin frontier kin nan ne suke mu'amala suna samu, dukansu sun yi haƙuri. Abubuwa da yawa wanda ba su gyara 'yan ƙasa ba a sababin rufe frontier kin nan, duk da haka 'yan ƙasa suka yi haƙuri, kuma zan mu ce muku mun gode. Kuma 'yan ƙasa na ba da kai da kuka yi ga hukuma, na haƙuri da kuka yi, kuma da fatan buɗewan frontier kin nan da muke fatan a yi ta nan ba da jimawa ba ta kawo alheri fiye da na farko. Kira ga mu 'yan Nijar gaba ɗaya.
To.
Mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa sun san cewa tabbas ya kamata a ce an samu daidaito tsakanin waɗannan al'amura tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin, har ta kai ta kawo a buɗe wannan iyaka, wanda mutane da yawa fatan su kenan a koda yaushe. Wasu kuma da yawa a koda yaushe fatan su a koda yaushe shine kada a samu sassauci tsakanin waɗannan ƙasashe. Kuma ka san cewa mai sauraro, duk wanda ya kasance yana ƙaunar ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ƙasar Benin, to tabbas zai so a ce a buɗe wannan iyaka, ba don komai ba illa ganin yadda za a ci gaba da kasuwanci da kuma hulɗa a koda yaushe. Domin mutane da yawa fatan su shine a koda yaushe a samu ci gaba tsakanin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika a tsakanin musulmai a ringa sassauci da sasanci akan al'amuran da suke wakana. Inda yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance mai kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma mai kishin ƙasar Benin, to tabbas na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai babu abin da za mu ci sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a koda yaushe akan al'amuran ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.